Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa cikin wani bidiyon namu. Kamar yadda muka alkawarta a bidiyon da ya gabata, wato ya kamata ka san abubuwa da yawa akan Shiba Inu kafin ka sa kuɗinka, wato kafin ka investing. Wanda abubuwan yana da matuƙar muhimmanci, wanda in har baka kula da wannan abun ba, to a gaskiya za ka yi asara matuƙa. Daga farko muna mai roƙonka da in sabon zuwa ne, in ka kasance sabon zuwa wannan gida, da ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi like, ka yi share ga abokan arziki. Musamman wannan bidiyon is very important da ka yi share. To mun gode. Mu je cikin website nasu mu ga abin da suke ɗauke da shi. Da farko kamar yadda muka saba shine za mu je kan Chrome browser namu sai mu taɓa, wanda za mu jira shi ya buɗe. Mu ga wannan. Da farko abin da za mu fara yi sai mu zo nan, wato wajen da muka saba zuwa kenan, search, sai mu ce to search, sai mu ce Shiba Inu, Shiba Inu, Inu token.com. Kamar yadda muke gani, wato gashi ya bayyana mana shi, sai mu taɓa kansa. Wanda zai kawo mana haka ne alamun duk wanda ya san Shiba to ya san su da wannan logo nasu kenan. Amma wanda idan za mu duba babu wani website wanda yake ɗauke da makamancin wannan. Sai mu je wajen logon, wato zaɓi na farko kenan wannan, sai mu shiga. Kamar nan in ka zo nan wani bayani da suke shi ne, wato Shiba Inu, wato inkiyan shi Doge Killer ne, bi ma'ana Doge Killer. Kamar daga nan yanzu ka ga abin da suke faɗa shi ne, sun ƙirƙire shi ne akan ERC20 only, wato kawai sun ƙirƙire shi akan ERC20 ne kawai. Sannan kuma idan ka dawo nan kasa, wato sun ce how to buy SHIB ko, sai suka ce a inda za ka iya samun SHIB or less, wato abin coins nasu guda biyu ne, akwai Shiba Inu akwai kuma less. Safety is on Uniswap, wato za ka iya sayan sa ne kawai a Uniswap. Wanda a baya sun yi bayanin cewa akan Uniswap ne suka yi locking na 50% na token ɗin a matsayin liquidity. Wanda yanzu kaga misali kamar nan, in muka zo nan muka ce mu ce buy, to a nan muka ce buy, muga ina zai kai mu direction ɗin. Wanda kun ga inda ya kawo mu, sun kawo mu Uniswap ne. Sannan kuma ga Shiba Swap nasu wanda suke so su ƙirƙira. A taƙaice dai bayanin da nake so in yi a nan shine, kwana biyu da suka wuce sun yi bayanin cewa wato token nasu na ERC20 ne kawai, ba su ƙirƙiri token akan wani blockchain daban ba. Wato sun ƙirƙire shi ne akan ERC20, ba wai akan wani token daban ba, akan wani blockchain daban daban ko BEP20 ko kuma a Polygon ko da sauransu ko Tronlink. Kawai dai sun ƙirƙiri token nasu ne akan ERC20, wanda akwai wasu exchanges da suka yi listing wanda yake kan BEP20, wanda sun yi bayani a baya, wato shekaran jiya cewa ba su ƙirƙiri wani token akan wani blockchain ba, kawai yana kan ERC20 ne. Wanda ina ga cikin kwanan nan an ɗan, ko in ce ana ɗan samun matsaloli kaman haka, wanda akwai wani wanda ɗazu yake min maganan cewa ya siya token na Shiba Inu wanda yau ya kai, ya ce ya kai wata 3 dai. Wanda lokacin da Shiba Inu ya fara motsi ya yi ƙoƙarin ya maida shi kan exchanger, amma ya yi ya yi ya ƙi. So wannan bayanin yana da matuƙar kyau. Wato a inda za ka samu token mai kyau idan ba ka da Binance, to ina mai baka shawara ka je bundle. Wato misali bari mu je bundle mu ga wani token suke da shi. Wato na Shiba Inu kenan. Misalin kaman mu ce bundle. Ga bundle a nan.
Wanda idan da mun zo bundle kamar nan ga shi, to mu hau kansa. Sai mu zo about ɗin nan. Sai mu zo kan bayanan su. Nan kenan, what is SHIB? To kaga abin da suke faɗa, Shiba Inu is a meme coin built on the ERC20 network. Wato kaga shi ma nan abin da suke faɗa shine an ƙirƙiri Shiba Inu ne kawai akan ERC20, ba wai BEP20 ba. Wanda ina ga ɗaya yana ɗaya daga cikin matsaloli da mutane yanzu suke samu, wanda za ga wasu sun riƙe na BEP20, wanda kuma shi gaskiya ba mai kyau ba ne. Ina mai ba mutane shawara, idan ma kana da niyyar ka yi investing akan Shiba Inu, wato zai fi kyau ka je ka ɗauko wannan bundle, wato Bundle Africa, wanda in sha Allahu ba za a samu matsala da shi ba. Shine asalin token nasu da yake ciki. In kuma ka ga za ka iya, sai ka saye shi ta Uniswap, wanda ana sayan shi ne da wannan, ana sayan shi da Ethereum, wanda gaskiya gas fee su yayi yawa. Amma shawarce dai zai fi kyau ka ɗauka shi wannan bundle ɗin, ka zo ka yi verify nashi, wanda zan ajiye muku link na wannan bundle ɗin a cikin description na, ko kuma in ce zan ajiye muku shi a cikin Telegram handle na, wanda misalin in ka zo nan verify nashi ma, shi ma dai ba shi da wani wahala. Daga nan bayan ka gama sa suna, nan zai baka dama ne ka sa sunanka da kuma shekarunka, wanda in ka dawo nan ƙasa kuma, to za ka zaɓa abin da za ka yi linking da shi ne, wato ko bank verification, wato BVN kenan, ko kuma ka yi linking da national ID card, wanda kana gamawa shi ma P2P shi ina ga ya ma fi na Binance sauƙi, wanda za ka zo nan ne sai ka yi adding. Wanda in sha Allahu kana adding sai ka yi fund with cash link, kana danna shi zai baka dama ka sa abin da kake so ka saka a ciki, wanda kana dannawa in sha Allahu sai ka taɓa nan daga sama, wato next. Yana baka next, in baka taɓa sa kuɗi ba zai ce maka yi adding na account number ka. Kana adding na account number ka zai kama wani page kaman in ce kaman haka. Kaman bari mu ga. Amma wanda kana kawowa zai kama page kaman haka, wanda kowa ya sani nan adadi ne na lambobin da mutum ya trade da su. Ta nan kuma za ga percentage da ya ja. Ga kuma shi ma dai wannan. Sannan nan in ka duba, wato adadin lokacin da zai sake ma kayanka ne, wanda shi ma gashi nan, wanda shi wannan wato abin da zai caje ka ₦50 ne, amma wanda ba kamar na Binance ba. Wanda wannan shi duka in ce kusan duka farashin ɗaya ne, sai dai kawai dai charges da mutum zai ma shi ne bambancin. Sai kuma wannan ka gama verifying zai kawo ma fuska kamar haka, zai kawo ma marking shi ma. Sai kuma nan kuma wajen da za ka yi wato register ne, wanda na farkon nan za ka sa username ne, na biyu kuma za ka sa wato shi ma dai sunan da za ka yi amfani. Na farko dai za ka sa sunanka da sunan mahaifi, na biyu kuma za ka sa kamar username ne, sai na uku kuma shine email naka, sai kuma na huɗu phone number. Jama'a ku yi haƙuri da Allah, za ku ga recording nawa kaman ba zai ban yi explaining yadda ya kamata ba, amma na san dai ko kaɗan ne kun fahimta. Wanda bai gane ba zai iya yi mani comment a ƙasan wato description ɗin, in ya so sai in ƙara mishi bayani cikakke yanda zai gane. To na gode.